الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci da saduwa a wannan masallaci a nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji karsa Abubakar Tafawa Balewa, a wannan yammaci na Asabat 22 ga watan Ramadan shekara 1435 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato 19 ko ga watan bakwai na shekara ta 2014 miladiya. Daga cikin Suratun Nisa'i muke karatu, kuma mun tsaya a aya ta 137, haka ne? Yanzu za mu tashi aya ta 138. Mu je ala ramar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بشر المنافقين، كي بشارة ga munafiqina lahum الذين دون المؤمنين suna barin muminai. Ayabtaghuna indahumul izza, shin ɗaukaka suke nema a wurinsu? Fa innal izzata lillahi jami'a, to ai ɗaukaka gaba ɗaya tana wurin Allah ne. Ubangiji ya ce a yi bishara wa munafukai. Munafukai, almunafiqun jam'i ne na almunafiq. Almunafiq shine wato alladhi yuzhiru al-iman ko kuma yuzhiru al-islam wa yubtinu al-kufr, wanda yake nuna musulunci a fili amma a ɓoye kuma kafirci ne a cikin zuciyarsa. Alladhi ya'taqidu aqidatal kufr lakinnahu yuzhiru alamati aqidatil islam, wanda yake nuna alama a fili kamar shi musulmi ne, zai yi sallah tare da musulmi, zai yi abubuwa tare da musulmi, zai auri musulma, zai yi duk abin da ake tarurrukan musulmi zai je, kuma zai yi jawabi a matsayin musulmi, kuma fasfo ɗinsa ma an rubuta musulunci, kuma duk inda aka zo ƙirga shi ana ƙirga, in ana ƙirga yawan adadin musulmi za a sa tare da shi. Amma asali shi kafiri ne a cikin zuciyarsa, a tsakaninsa da Ubangiji shi kafiri ne, amma tsakaninsa da ku shi musulmi ne. An fahimci wannan? Wannan shine almunafiq. Almunafiq ɗin da ake magana a kansa a nan kenan. Amma akwai kuma wani almunafiq ɗin, shine almunafiqu bil amal. Wannan almunafiqu bil i'tiqad kenan wanda muka yi bayani, shine almunafiqu an-nifaq al-akbar, munafunci babba, shine munafuncin da za a bayyana musulunci a fili amma a ɓoye kafirci ne. Wannan asali mutum dukkan hukunce-hukuncen kafirai sun tabbata a kansa, sai dai kawai in mutane ba su gane ba zai auri musulma, zai kuma in ya mutu za a masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmi, za a masa mu'amala irin ta musulmai, in yayi sallama za a amsa, duk abin da aka faɗa akan kafirai ba za a masa ba saboda ya nuna shi musulmi ne. Amma asali a cikin zuciyarsa shi kafiri ne. In ya zo tashi a ranar kiyama zai tashi a cikin sahun kafirai ne. An fahimci wannan? Galibi daga cikin ayoyin da za mu karanta a yau suna magana akan wannan ne. Akwai munafunci shi kuma wanda yake ƙasa da wannan, shine annifaqul amali. Shi musulmi ne a zahiri da baɗini, amma yana aikata aiki irin na munafukai. Yawancin ayyukansa ba irin na musulmai ba ne. Musulmi na ƙwarai ba a san shi da irin waɗannan ayyukan ba. To wannan shine annifaqul amali.
Shi matsayinsa bai kai a ce hukuncinsa hukuncin kafiri ba, hukuncinsa hukuncin musulmi ne mai sabo, hukuncin fasiki. An fahimta? To duk dai bayani yana zuwa a nan gaba. To Allah ya ce a yi bishara wa munafukai bi anna lahum azaban alima, ai bi anna lahum azaban muji'a, akwai azaba mai tsanani, mai raɗaɗi, mai shiga jiki wanda yake jiransu. Allah ce bashir, ka musu bishara, li'anna al-bisharata takunu bil khair wa takunu bil shar. Ana iya yin bishara da kyakkyawa, ana iya yin bishara da mummuna. Saboda asalin ma'anan al-bishara shine al-ikhbaru bima abunna, al-ikhbaru bima yu'athiru fil bashara, ko kuma al-ikhbaru bima yadhharu atharuhu fil bashara. A baka labarin wani abu wanda za a gani alama a bashararka, a fatarka, shine albashara. Shi yasa ya zama bishara, fatar jikinka za ta nuna. In abun daɗi ne za a ga kayi dariya, za a ga alaman fuskanka ta tattare ta yi waye. In abun bakin ciki ne za a ga ka murtuke a fuskanka, za a gane. To wannan shi yasa ake ce albishara. To ana yin sa akan alheri. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. An gane ko? Sannan kuma ana yin bishara ga kafirai. Wa bashiril ladhina kafaru bi azabin alim, fabashshirhum bi azabin alim, bashiril munafiqin, kamar yadda muka karanta a nan. An fahimci wannan? Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, ay alladhina yuwaluna al-kuffara wa yarghabuna fi mawaddatihim, waɗanda suke son kafirai kuma suke bayyana ƙaunarsu ga kafirai. Min dunil mu'minin, ay wala yarghabuna fi muwalatil mu'minina wala fi mawaddatihim, ba sa sha'awar ƙaunar muminai kuma ba sa neman su rinka haɗa harkoki da su irin wanda zai nuna alamar ƙauna. Harkokinsu sun fi son yi da kafirai kuma sun fi nuna ƙaunar kafirai sama da ƙaunar muminai. Wannan shine siffa, babbar siffa da Allah ya faɗa ta munafukai, saboda ya ce a musu bishara da azaba, sai kuma ya ce allazina, kaga zai faɗi siffar su kenan. Don haka babba daga cikin siffar munafukai annifaqul akbar shine muwalatul kuffar wa mu'adatul mu'minin, ƙaunar kafirai da kuma wato ƙiyayyar muminai, son kafirai da kuma ƙin muminai. Wannan shine babbar aiki, babbar, wannan ita ce babbar alama ko babbar siffa da ake gane munafiki da ita. Ayabtaguna indahumul izza, ay ayatlubuna indahum an-nasra wal quwwa, sun suna neman wato taimako da kuma ɗaukaka da kuma girma da kuma ƙarfi da samun matsayi a wurinsu ne yasa suke bin kafirai har suke ƙaunar su sama da muminai. Sai Allah ya ce fa innal izzata lillahi jami'a, to ai dukkan ɗaukaka da izza da kuwa duk ana samu a wurin Allah ne. Don haka me yasa ba za su nema a wurin Allah ba? Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru la, da su nema a wurin Allah su bar waɗancan, domin ɗaukaka duka a wurin Allah take. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi walil mu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Don haka ya kamata su nema a wurin Allah ne. An gane ko? Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Allah rama jamuje.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Wa qad nazzala alaikum fil kitab, kuma ai Allah ya saukar muku a cikin littafi nasa, an idza sami'tum ayatillah, cewa idan kuka ji ayoyin Allah nan yukfaru biha, ana kafircewa da su, wa yustahza'u biha, ana isgili da su, fala taq'udu ma'ahum, to kada ku zauna tare da masu isgili ko kafircin, hatta yahudu fi hadithin ghairi, har sai sun canza hirar zuwa ga wata hirar ta daban. Innakum idhan mithluhum, ku in kuka zauna tare da su to kun zamo kamar su kenan. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a.
Haƙiƙa Allah zai tara munafukai da kafirai a cikin jahannama gaba ɗayansu. Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitab, ai wa qad bayyana alaikum fima anzala alaikum min ayatil kitab. A cikin abin da Allah ya muku bayani na littafi da shari'ar da ya saukar muku, lallai Allah ya saukar muku ku fahimta wata doka ga ta nan, an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha, ai idza sami'tum man yakfuru bi ayatillah wa yatahawanu wa yastahinu biha bil istihza. Idan kuka ji wasu suna hira sai suna faɗan kalmomi irin na kafirci, kalmomi irin na nuna gatsewa Allah da ayoyin Allah da addinin Allah da manzan Allah da shari'ar Allah, wa yustahza'u biha, kuma suna isgili da su, su mai da su abun wofantarwa, su mai da ayar Allah abun yi wa isgili. Fala taq'udu ma'ahum, ay fala tajlisu ma'ahum, kar ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ay illa idza akhadhu fi hadithin ghairi hadithil kufri wal istihza, sai dai in sun koma wata hirar ta daban, sun canza hira, to kana iya zama da su. Amma matuƙar suna hira suna tattaunawa akan wani abu da ke nuna kafirci ko da ke nuna isgili akan ayoyin Allah, to kar ka zauna tare da su. Sawa'un waɗannan mutanen kafirai ne tsagwaro ko kuma munafukai ne wanda sun nuna alamar musulunci amma kuma kafirci ne a cikin zuciyarsu, domin yin isgili da Allah kafirci ne. To ko da mutum yana nuna musulunci, yana sallah, yana ce la ilaha illallah, amma yana isgili da ayoyin Allah, yana aikata kafirci ne, to kar ku zauna tare da su. Innakum idhan mithluhum, ai innakum idza jalastumuhum faqad sirtum amsalahum. Idan kuka zauna tare da su kun zama daidai, kun zama ɗaya. An gane ko? Li'anna mujalasata ahli al-ma'asi taqtadi ar-ridha bil ma'siyah, ko kuma mujalasatu ahli al-khawd fi ayatillah ridan bil khawd fi ayatillah. In ka zauna tare da wanda suke izgili, ya nuna kai ma ka yadda da abin da suke yi ne. To kuma in mutum ya yadda da abin da suke yi, hukuncin su ɗaya kenan. An gane ko? Shine Allah ya ce innakum idhan mithluhum, ai innakum bi mujalasatihim sirtum mithlahum, kun zama tare da su kenan. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tara kafirai da munafikai a wuri guda sai jefa su a jahannama. Me yasa? Saboda dama tafiyar su ɗaya ce a duniya, sun haɗa kansu a wato sun fuskanci muminai. To yanda suka haɗa kai a wajen mutum da wajen shirye-shiryen makirci da wajen yin izgili da ayoyin Allah da wajen kafircewa ayoyin Allah, to haka Allah zai tara su a makoma guda, ita ce wutar jahannama. An gane ko? Mun fahimta daga cikin waɗannan ayoyi cewa lallai waɗanda suke da aƙidar wato riƙon kafirai a matsayin su ne masoyansu su bar muminai, lallai waɗannan sun ɗauki aƙida ba irin ta musulunci ba, sun ɗauki aƙida ta munafunci wanda ita kuma wani ɓangare ne na kafirci. Mun yi bayani akan alwala wal bara, wato shine ƙaunar muminai da kuma ƙin kafirai. Mun yi bayani akan wannan sosai in ka bibiyi ayoyin cikin suratu Ali Imran, wajen da Allah yake cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Don haka in kana neman dogon bayani akan wannan da alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ka koma can. Abin da dai wannan aya yanzu za mu dan faɗa a kai shine cewa bai halatta ba ga musulmi ya ƙaunaci kafiri ya bar musulmi, ƙauna irin ta zuciya, sai dai wani abin da yake na zahiri. Abin da yake na zahiri kamar mutum in yana da wata wadda ba musulma ba, tana kirista ko tana ba yahudiya, so irin na aure. An fahimci wannan? Wanda kuma dama ya halatta aure wanda take ba musulma ba inda tana addinin ahlul kitab, amma kuma bai kamata ba, ya halatta daban, ya kamata daban. Za mu ji bayani sosai akan wannan a aya da take zuwa can cikin suratul ma'ida, sai Allah ya kai mu baɗi inda rai. An fahimta? Da hukuncin aurensu da hukuncin cin yankansu. To wannan mu'amala ce ta zahiri, to amma ba za ta sa ta yi ƙauna ƙauna irin ta yanda ake ma mai addini ba, sai dai ƙauna ta soyayya, wannan wani abu ne daban. An fahimci wannan? Sannan kuma za ka iya so in mahaifiyarka ko mahaifinka ba musulmi ba ne, so irin na dangi. Wancan so irin na aure bai shafi son addini ba, so irin na dangi bai shafi son addini ba. An gane wannan?
Yawwa, kowa yana son babansa ko da babansa ba musulmi ba ne, kowa yana son mahaifiyarsa ko da mahaifiyarsa ba musulma bace. In karatu ya haɗa ka da wani wanda ba musulmi ba, ko wurin aiki ko wane ne, za ka yi mu'amala da shi mu'amala ta kyautatawa ta gwargwadon yadda wannan abun ya shafa. Amma harkar addinin ka ba za ka taɓa ba, nan wannan no compromise. To ƙaunar da za ta iya taɓa ta cutar da addininka ko ta taɓa harkar addininka shine zai sa a ce ka zama munafiki. Amma mu'amala mai kyau, la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. An fahimci wannan jama'a? To shine Allah yake cewa waɗanda suke riƙar su har su musu ƙauna irin ƙauna ta imani, ko ƙauna irin ta bayyana kowane asiri har da wanda yake da alaƙa da addini, ko ƙauna irin wadda ake tsammani ka yi ta wa mumini. To me yasa suke haka? Suna neman matsayi ne? A yabtaguna indahumul izza, suna neman a ba su wani matsayi ne yasa suka yi haka? Suna neman wani abu ne a siyasance? Suna neman wani abu ne a mulki? Suna neman wani abu ne na dukiya? Suna neman wani abu ne na ɗaukakar duniya? Shine al'izza. Ko suna neman wani protection ne? To fa innal izzata lillahi jami'a, dukkan ɗaukaka a nema a wurin Allah, kar a nema a wurin ta dalilin son kafiri, ta dalilin ƙaunarsa, ta dalilin nuna masa alwala. Jama'a an fahimta? Alwala sai dai ga mumini, ga muminai, albara shi kuma shine na kafirai. An fahimta? Sannan mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa istihza'i, isgili da ayar Allah kafirci. An fahimta? Shine wani abu da ya shafi dokar Allah sai kai izgili da shi. Ai kun san izgili ko? Shine ka wulaƙanta shi. Kai da Allah rabu da wannan abun, kaji kai wannan fa wallahi ba zai yiwu ba, kaza da kaza. Ka faɗi wata magana wadda take alamar cewa kana ridiculing wani abu da yake da alaka da Allah ko da manzon Allah ko da Alqur'ani ko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da wani abu na sunna ko da shari'ar Allah ko da wani abu na hukuncin Allah. Ko ka yi shi a cikin magana ko ka yi shi a aikace, kamar Alqur'ani kai wurgi da shi ko ka taka, ko wani littafi na addini kai jifa da shi ko ka taka, ko da ba Alqur'ani ba ne. Wannan duk yana cikin istihza. An gane ko? A ce manzon Allah sallama ya ce kaza, ka ce kai manzon Allah mene wani magana manzon Allah, kuma ka faɗi wannan abu makamanci irin wannan. Ko a ce shari'a, ka ce kai shari'a nan irin kaza kaza, wannan ai wannan abu ne na zamanin da, ai haba an riga an ci gaba yanzu. Wannan shine alaman istihza'i. An gane ko? Ku dan dakata. Na'am. Don haka istihza'i da addini alama ce ta kafirci. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu da ayoyin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayati wa rasulihi da manzon Allah sallama da shine za ku yi izgili, da Allah za ku yi izgili. To la ta'tadiru, kar ku kawo wani excuse, kar kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. To in mutum ya izgili yana iya kafirta. Idan aka gaya maka wani abu akan addini sai ka faɗi bakar magana akai, to kai sauri ka tuba, saboda wannan kalmar da ka faɗa kafirci ne. An fahimci wannan ko? To sannan kuma in kana zaune a cikin mutane ana cikin hira sai suka fara magana irin wannan akan addini ko akan malaman addini, suna faɗan baƙaƙen magana akai, kuma ba wai akan wani aiki na zahiri wanda wani ya aikata ba. In wani ya aikata wani abu sai ka zage shi, baka zage addini ba. Wani malami ya ja zubar da mutuncinsa, ko ya wasu ƙarerayinsa, ko ya wasu shiriritansa, ko ya wata bid'arsa, ko ya wani abunsa, ko ya wata ciwaciwarsa, sai ka zo kana faɗa kuna taɗi, wannan ba da addini kake yi ba. An fahimta? Amma sai ka ce malaman addinin nan ai duk kaza ne, kaga wannan kuma ya nuna da addinin kake yi. Amma wane ya yi tsiyarsa sai ka zagi wane, wannan tsakanin kai da shi, ba kai da addini ba ne. Jama'a an fahimci wannan? Akwai bambanci. Amma a daidai lokacin da ya zamana ka ji suna irin wannan zancen, ya halatta ka zauna a yi fira, amma ana fara fira irin wannan to sai ka hana in za ka iya, sai ka ce ku daina wannan maganar, ba kyau, haramun ne. In suka ƙi su daina, to fala taq'ud ma'ahum, kar ka zauna, sai ka tashi ka tafi kawai. Jama'a an fahimta? Ana taron siyasa ne, ko ana taron mitin ne na 'yan makaranta, ko ana taro na 'yan kasuwa, ko ana taron wane ne, ko kai da abokanka, ko menene, ko ana chatting, ko ana me, ana shiga ciki irin wannan, sai ka ce stop. Wannan red line ne a matsayin musulmi, wannan shine alkhattul ahmar, ba na shiga cikin irin wannan, kuma ba compromise. Ka dake sosai ka ce a daina wannan maganar, ku bari, ku tuba. In ma ba za su tuba ba su daina, in ba za su daina.
Ba ma'ahum, in kuma ka ci gaba da zama, innakum da su, hukuncin ku ko kai baka yi kenan. Na biyu iyarsa sai ka zagi ne, wannan tsakanin kai da shi, ba kai da addini ba ne. Jama'a, an fahimci wannan? Akwai bambanci. Amma a daidai lokacin da ya zama na kaji suna irin wannan zancen, ya halatta ka zauna a yi fira, amma ana fara fira irin wannan, to sai ka hana in za ka iya, sai ka ce ku daina wannan maganar, ba kyau, haramun ne. In suka ƙi su daina, to fala taqud ma'ahum, kar ka zauna, sai ka tashi ka tafi kawai. Jama'a, an fahimta? Ana taron siyasa ne, ko ana taron mitin ne na 'yan makaranta, ko ana taro na 'yan kasuwa, ko ana taron wane ne, ko kai da abokanka, ko menene, ko ana chatting, ko ana me, ana shiga ciki irin wannan, sai ka ce stop. Wannan red line ne a matsayin musulmi, wannan shine alkhattul ahmar, ba na shiga cikin irin wannan, kuma ba compromise. Ka dake sosai ka ce a daina wannan maganar, ku bari, ku tuba. Amma ba za su tuba ba, su daina. In ba za su daina ba, sai ka ce count me out of this, ka tashi ka fita. Ko mitin ake ko in dai aka fara zagin addini, aka fara cin mutuncin wani abu na ayoyin Allah ko Allah ko addini, to ka tashi ka fita ko ka hana. In ba ka hana ba, fala taqud ma'ahum. In kuma ka ci gaba da zama, innakum idan mithluhum, ka zama ɗaya da su, hukuncin ku ɗaya, ko da kai baka yi ba kenan. Jama'a, an fahimta? Abu na biyu, abu na gaba shine wannan yana nuna mana ko da kai baka yi abu ba, in ka yarda aka yi, to kai ma kana ciki. In ana sabo kana gani, to hukuncin ku ɗaya ne da masu yi. Kana zaune a ciki ana ta yi, kana ta dariya. Ana buki na wani abu na haram, sai ka zauna a wurin kana kallo, kana ta dariya, to in an zo hukunci har da kai. Jama'a, an fahimci wannan? Innakum idan mithlum, kun zama ɗaya da su. Haka kuma in ka shiga cikin masu alheri, ana aikin alheri sai ka zauna a wurin, ana karatu ka zauna, kai baka karatu amma kana zaune a kusa da su. Ana wa'azi sai ka zauna a gefe kana kallon su. Ana wani abu na wato wani abu na alkhairi ana yi, sai ka zo wurin, sai zama an zo ƙirga wanda suke yi, to za a haɗa hadda kai. An gane ko? Saboda Allah ya ce akan laifi innakum idan mithluhum, to min babu aula akan alheri kuma Allah ya shigar da kai. Inna Allah jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. Allah zai tara kafirai da munafikai a cikin wutan jahannama gaba ɗayansu, tare Allah zai haɗa su. An gane? Duk da cewa sunansu a nan duniya daban-daban, amma a lahira a wurin Allah duk ɗaya ne. Musulmi sun kasu kashi biyu kenan. A musulmi sun kasu kashi uku. Akwai musulmin da kuka gane cewa shi musulmi ne a duniya, kuma a wurin Allah ma shi musulmi ne. Wannan haka muke fata Allah ya samu duka a ciki. Akwai musulmin da kuka ga alamar shi musulmi ne, amma a wurin Allah ba musulmi ba ne, sai ya je lahira kuma ku gan shi cikin layin kafirai. Su ne munafukai irin waɗannan wanda ba a gane su ba. Wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, wanda ba ku san su ba, nahnu na'lamuhum. La ta'lamuhum Allah ya la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. To duk irin waɗannan su ne munafukai wanda mutane sun musu kyakkyawan zato amma kuma banzaye ne, sai an je lahira ka gansu a layin kafirai. Sai mutum na uku wanda yana cikin sahun kafirai, kun ɗauka kafiri ne amma shi musulmi ne. An fahimta? Yana cikin kafirai sai ya musulunta, yana ɓoye musuluncinsa ba a sani ba, sai aka masa mu'amala ta kafirai, aka binne shi tare da kafirai, aka masa waye na kafirai, sai da kuka zo a ranar lahira kuma sai ya zama musulmi ne. Wannan ya faru da yawa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga misali akan Najashi. Najashi ya mutu a cikin mutanensa sun ɗauka shi Kirista ne, saboda shi ne sarkin su kuma garin su Habasha garin Kiristanci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya sa mala'ika ya zo ya ga masa cewa ya je ya masa sallah, kuma salatul ga'ib, saboda tsakanin Habasha da Madina tafiya ce mai tsananin yawa, wanda tafiya ce ta watanni, wanda ba zai iya yiwa a ce wai manzon Allah ya je ya masa ne a can ba. Ya yi masa ne a nan salatul ga'ib, can aka binne shi, suka masa abubuwa na fatin su ba na musulmai ba. Amma a nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je ranar kiyama kuma yana cikin sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine musulmi yanda suka kasu kashi uku. An fahimta ko? To amma su kafirai kuma akwai kafirai a nan duniya kuma kafirai ne a lahira. Akwai kafirai waɗanda suke a duniya, abin nan a lahira kafirai ne, amma a duniya kuma su kamar musulmi ne. Su ne irin wanda muka faɗa, wato munafukai kenan. Sannan akwai kuma wanda suke kafirai ne a tsammaninku, haka za ku yi tsammani su kafirai ne, amma kuma sai an je kamar wanda yake A cikin musulmi ana yaƙi, sai a ɗauka cewa wannan duk yana cikin sahun kafirai, sai a je a kashe shi a cikin su, a yi masa mu'amala ta kafirai, sai daga baya a je lahira kuma sai a samu cewa an kashe shi ne bisa kuskure. Kamar hadisan da muka karanta, kamar na al-Miqdad ibn al-Aswad, wanda ya kashe wannan mutumin ya ɗauka kafiri ne, kuma a wurin Allah musulmi ne, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Jama'a, an fahimta? Mu je.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Alladhina yatarabbasuna bikum, sune waɗanda suke dakonku, suke jiranku. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan ya kasance kun samu wata nasara daga wurin Allah, wani buɗi a yaƙi, kuka samo ganima, qalu alam nakum ma'akum, sai su ce ba mu kasance tare da ku ba. Wa in kana lil kafirina nasib, in kuma kafirai ne suka samu rabon ta hanyar yin nasara, qalu, sai su ce da su alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, shin mu kan ba mu kasance, wato mu kasance muna tare da ku muna muku kariya ba? Ba mu kasance muna da wato wani matsayi a wurinku ba wanda ya kamata ku kula da shi? Wa namna'akum minal mu'minin, kuma ashe ba mu zama muna kare ku daga muminai ba, muna tsare ku, muna taimakon ku? Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, Allah zai hukunci tsakaninku da su ranar kiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah ba zai ba da dama wa kafirai da wata hanya ba akan muminai. Allah ce alladhina yatarabbasuna bikum, su munafikai ɗin nan daga cikin kuma siffofin su, bayan can alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya min dunil mu'minin, za a ci gaba da faɗan kuma siffofin su. Yanzu an faɗi siffofi guda biyu. Siffa ta farko ita ce suna son kafirai, ba sa son muminai. Siffa ta biyu ita ce suna istihza'i, suna izgili da ayoyin Allah. Siffa ta uku anan ita ce yatarabbasuna bikum, ay alladhina yantazirunakum, alladhina yantaziruna tahawula ahwalikum, wanda suke tsayawa su ga yaya ne al'amari zai canza, yaya za a ce za ku yi ƙasa ko za ku yi sama. In kuka yi sama sai su ce suna tare da ku, in kuka yi ƙasa sai su ce suna tare da waɗancan. Su 'yan tsaka tsakiya ne, su maslaha kawai suke dubawa. Fa in kana lakum fathun min Allah, ai fa in kana lakum nasrun min Allah ta'ala bi hazimatil kuffar wa nailil ghanaim, in kuka samo ganima kuka karya kafirai, qalu alam nakum ma'akum, sai su ce mu ba mu kasance tare da ku ba. An gane ko? Ai abin nan alam nakum ma'akum mu'azzirin, ba mu riƙa taimaka muku ba, ba mu ne muka ba da shawara akan kaza ba, ai mu ne ma muka kaza, ai mu ne muka biya kaza da kaza, mu ne muka ɗauki nauyin kaza ma na addini. Sai su rinka yin gori wa muminai. Duk abin da ya zama nasara ce mai kyau ne, suna so su ci gajiyar muminai a nan, to sai su rinka cewa ai mu ma mutanen kirki ne, ai mu ma musulmai ne, mu muka bada kaza, mu muka ɗauki nauyin kaza, mu muka biya kuɗin kaza da kaza, kuma mu muka yi abu kaza wanda yanzu ma ake cin amfaninsa. Alam nakum ma'akum kenan. Wa in kana lil kafirina nasib, ai wa in kana lil kafirina hazzun ala al muslimin, in suka samu nasara sai zama nan ba musulmai bane a sama, kafiran ne a sama, sai su rinka cewa qalu alam nastahwiz alaikum, ay alam nusa'idkum ala haula, alam nastawli alaikum wa nusa'idkum wa namna'kum minal mu'minin, ay wa nahmikum minhum wa min adahum, ba mu ne muka rinka taya ku ba, wa'annan inda ba don mu ba da su wane da sun cuce ka.
Ni ne na je na taimaka a wajen kaza, ni na taimaka a wajen kaza, wajen dai wani abu da ya shafi maslaha ta kafirai, sai su rinka yi kuma wanda yake diddal Islam, saboda wato rusa musulunci suke yi, kuma don su nuna nasarar wancan ta zama nasara ce da su ma za su yi celebrating, tun da cewa musulmi su suka yi ƙasa. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, ay fallahu yaqdi bainakum wa baina haula'i yawmal qiyama. Da ku da waɗannan mutanen Allah zai hukunci tsakanin ku ranar kiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai ba da dama wa kafirai su samu wata hanya ba ta galaba akan muminai. Ma'anarsa shine walan yusallita Allahu ta'ala al kafirina 'alal muslimina bil ghalaba. Allah ba zai ba da dama su samu galaba ba. Li'anna al'aqibata lil muttaqin fi dunya wal akhirah. Ƙarshen dole ya zama musulmi su ne da nasara. Wannan aya tana koyar da mu cewa ɗaya daga cikin siffar munafukai shine cewa suna yin farin ciki a duk abin da ya nuna rashin cin nasara ga musulmai, ko duk abin da ya nuna wato faɗuwa ga musulmi, ko duk abin da ya nuna wato rashin ƙarfi da rauni na musulmi a kowane ɓangare, sai su rinka farin ciki. Amma in ya zama na ɗaukaka ce ta kafirai, to shi kuma nan sai su yi farin ciki tare da su. Idan ɗaukakar ta zama ta musulmi, sai su zo su makale a ƙarƙashin nan su ci arziki. In yana ƙarƙashin waɗancan ma sai su je can. Jama'a an fahimta? Wannan ɗaya ne daga cikin siffofin munafukai. Kuma za su rinka faɗan maganganu da zai sa su yardar da waɗancan, in kuma waɗannan ne ma su faɗi kalmar da za ta yardar da su. Sannan muna fahimta daga cikin waɗannan ayoyi cewa da Allah ya ce alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah, da kuma da ya ce wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin. Wannan yana magana ne akan wanda yayi abun wato abin nan tare da a cikin zuciyarsa akwai wani abu na cewa dama yana ƙaunar kafirci da kafirai sama da yadda yake ƙaunar musulunci da musulmi. Amma in saboda wata maslaha ce tasa ta duniya zalla, saboda kuɗi ko saboda wani matsayi na siyasa ko saboda wani abu, to sai ya zama iyaka saƙonsa ya tsaya akan iyaka abin da yi, sai ya zama fisku ne a nan, ba nifaq na itikadi wanda zai zama ya kafirta shi ba. Jama'a an fahimta? Musamman in ya zama maslaharsa ita ce in aka samu nan me zai samu moro-moro kawai, to wannan shi ba zai fitar da mutum a musulunci ba, sai dai in ya zama na a cikin zuciyarsa dama yana ƙaunar faɗuwar musulunci. Ku gane bambanci tsakanin kana so wane ya faɗi da kuma kana so musulunci ya faɗi. Jama'a an gane da kyau? Idan kana so wane don saboda shi matsayinsa, shi individual ya faɗi, wannan abun fasikanci ne in shi musulmi ne, ba kafirci ba ne. Jama'a an gane? Amma in kana so wane ya faɗi saboda musulunci ya faɗi, to wannan shine annifaqu li itiqadi, kuma shine mutum ya zama kafiri. An fahimci wannan? Duk wani yana koma kan magana alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya. Ina ji mun karanta mun yi bayani akan menene bambanci tsakanin son kafiri na irin wanda ya zama so ne saboda wata maslaha taka ta duniya. Sannan kuma idan yana da alaka ne da wani abu ba wai irin na yaƙi ko wanda za a ce nasara ce wannan musulunci ne ci nasara, in za a ce wane ne ba za a jingina shi ga musulunci ba, ko kuma wane da ya ci nasara ba za a jingina shi ba ga addinin wancan in za a ce shi ne ya ci nasara. Ina faɗan wannan saboda wasu abubuwa da suke hassasa akan abin da yake da alaƙa da siyasa ne. An fahimta? Ba komai ne za ka haɗa shi da wannan ayar ba, sai abin da yake da alaƙa da aƙida a cikin zuciya akwai shi. Wannan kuma Allah ne kawai ke iddila'i a kai. An fahimci wannan da kyau? Wannan duk ina faɗa ne saboda kar ka yi saurin yanke hukunci akan wani ka kafirta shi ka je Allah ya kama ka ka kasa fita. Wannan aiki ne kuma na wanda manya-manyan malamai ne za su iya, ba kawai kowa haka kawai zo ya ciro daga cikin aljihunsa ya dama kullum in zai fito sai ya ɗebo kaulasin guda 30 sai ya raba, in akwai saura sun rage ga wasu mutanen kuma sai ya koma gida ya ɗebo. Amma in ya ɗebo 30 kuma ya rasa mutum 25 ne suka rage ko 29 ya gama watsa musu sauran guda ɗaya in ya rage kaga zai koma da kayansa. To kar mutum ya zama yana da irin wannan. Kar ka yi gaggawan yanke hukunci daga kaji aya Allah ya ce kaza sai ka ɗabbaka shi akan wane, saboda hukunci akan tsari ko akan system ko akan shi al'amari daban yake da hukunci akan mutum.
Jama'a an gane? Son kafirci da son kafiri kafirci ne. Jama'a kun gane? Wannan akan aikin kenan. Amma duk wanda ya so kafiri ya zama kafiri, wannan shi kuma wani abu ne. Sai an samu wasu, sai an samu tawaffuru shurut, sharuɗan da za su sa ya kafirta sun cika, sannan intifa'ul mawani, abubuwan da za su iya hana a ce bai fita ba, su kuma sun tabbata. Jama'a an gane wannan? Na faɗi wannan ne saboda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wani abu mai kwatankwacin irin wannan, wanda ya fi haɗari akan abin da yake faruwa yanzu. Ni ba ruwana da ka ce na ce daidai ko na ce ba daidai ba, ni dai ina ce ne kar kai gaggawan yanke hukunci akan kowane mutum. Jama'a an fahimta? Magana ta bata la'akari da siyasar da take faruwa yanzu, ko wanda ta faru jiya, ko wanda ta faru gobe. Saboda in ina karatun nan, ba ina karatu saboda abin da yake faruwa yau ba ne, zai yi amfani ne a tsammani na ila yawmil qiyamati, kuma ga duk wanda ya ji, ko da ba dan Najeriya ba ne. Don haka general hukunci nake bayarwa. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, a sanadiyansa aka saukar da suratul Mumtahana. Wani mutum ana ce masa Hatib Ibnu Abi Balta'a, musulmi ne kuma ya yi yaƙin Badar, kuma mumini ne. Amma sai aka samu wani akasi, yana da 'yan kayansa wanda ya bari a Makka lokacin da aka yi hijira. Wasu kafirai suna kula masa da kayan. Sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ya shirya cewa zai yi yaƙi da waɗannan mutanen. An gane ko? Za a kai musu hari saboda ƙwato waɗansu daga cikin haƙoƙi na musulmi. Sai wannan Hatib ɗin sai ya rubuta wasiƙa, sai ya ba da wata baiwa, sai ce mata ki kai Maka. A ciki sai ya rubuta cewa ina sanar da ku, ina ba ku leakage cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan kun san ina tare da shi. To ya rubuta, ya gama shiryawa, mun yi mitin cewa za a zo a yaƙe ku, saboda haka ku shirya. Wannan maganar a zahiri menene? Kafirci ne a zahiri. Amma saboda ina ce muku kar mutum ya yi abin da a zahiri kafirci ne kai saurin yanke masa hukunci, saboda hukuncin a al'amarin shi kafirci ne, amma akan wane shi kuma ta yiwu ba kafirci ba ne, saboda wane ta yiwu yana da wani excuse wanda tsakanin shi da ubangijinsa, sai ka bar shi. An gane ko? Sai Hatib ya rubuta wannan. Kawai sai mala'ika ya zo da dumi-duminta, sai ya gaya wa manzon Allah sallama ga abin da wani daga cikin mutanen ka yi. Sai manzon Allah sallama ya kira mutane, sai ya tura ya ce a je a karɓo. Sai ya tura Ali Ibnu Abi Talib da waɗansu daga cikin dakarun, sai ce ku je, za ku samu wata mata tana da kama kaza da kama kaza, da ku riske ta kafin ta wuce wuri kaza. In kun je, ku je ku karɓo, akwai wata takarda tare da ita, ku je ku karɓo ku kamo. Su ko kai suka fita. Wannan special mission ne. Suka fita, Ali yana zuwa daidai inda manzon Allah sai ya faɗa, sai suka ga matan kuma daidai abin da Annabi ya faɗa na siffofinta. Suka ce ke kawo takardar da take hannunki. Ta ce ba wani takarda, ba wata takarda a hannuna. Ali ya ce ki kawo takardar nan da take wurinki. Suka yi sacin ɗin matan nan, ba su ga takarda ba. Suka duba kayanta, duk babu. Har sun yanke ƙauna za su juya, sai ya ce kai, manzon Allah ya yi gaskiya, manzon Allah ba zai turo mu wannan aikin akan haka kawai ba. Ke ce matan nan, ko ki kawo ko mu cire kanki mu kai kanki. Wannan matar da ta ga da gaske ne, sai ta yi haka, ta warware kitsonta, sai ta ciro wasiƙar. A cikin kitso ta sa aka yi, ta ciro sai ta ba su. Sai ya ce shikenan, sai ya juya kawai. Yana zuwa ya kawo manzon Allah sai san wasiƙa. Sai aka tara jama'a aka karanta wasiƙa. Ni Hatib Ibnu Abi Balta'a zuwa gare ku mutanen Qurayshawan Makka, ku shirya, Annabi yana zuwa zai yaƙe ku. Wannan ya zama spy ɗin kafirai kenan ko? Kaga wannan ayan ta ɗoru a kansa inda za ka yi saurin hukunci. Habba, mutane hankalinsu ya tashi, idonsu ya ja. Su Umar Ibn al-Khattab ya zare takobinsa ya ce ya Rasulullah, ka bar ni in cire kan wannan munafikin. Mun zauna ana aiki, mutum muna tare da shi, ashe mun ɗauka yana tare da mu, ashe baya tare da mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kalla, ce ba za ka taɓa shi ba. Ya ce innahu shahida badaran, wannan mutumin an yi yaƙin Badar tare da shi, a cikin sahun mutane na yake. Ya ce wa ma yudrika la'alla Allah tala'a ala qulubi ahli Badar fa qala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ya ce wa ya ga maka Allah ya riga ya dubi zukatan duk waɗannan mutanen da suka yi yaƙin Badar tare da ni, ya ce imanin su na gaskiya ne, don haka duk abin da suka ga dama su yi a duniya imanin ba zai rushe ba. Wannan abin da ya tashi daga kafirci ya koma mene? Laifi, fasikanci. Sai manzon Allah ya ce masa kar ka ƙara, kaji? Ya ce ba zan ƙara ba, magana ta ƙare. Jama'a an fahimta?
Inda kai ne yanzu ina ji kafircin da zaka ɗora masa guda nawa ne kaulasin ɗin? Kuma da kafin ka ce menene ma matasa sun fita da muzahara kawai an je an kashe shi, an je an yi wane ne. To ba a saurin yanke hukunci akan al'amari saboda ka iya yin wani abu fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, sai ka zo ka yi nadama ko a nan duniya ka ga wani abu nasa na gaskiya ya zo ya bayyana daga baya, ko kuma ka bari sai an je lahira sai ka je gan shi kuma a gabanka. Jama'a an fahimta? Saboda haka kada kowane hukunci sai mu ɗauka akan individuals, amma hukuncin yana nan cewa son kafirai kafirci ne, taimakawa kafirci akan musulmi kafirci ne, shikenan ka yarda da wannan general rule kenan. Amma akan mutane shi kuma wani abu ne daban. Kai an ce ka yi hukuncin, ka faɗi hukuncin ne, amma ba a ce ka ɗora akan waɗannan mutanen ka ce wane da wane da wane abin da ya kaza ba ne. Jama'a an gane wannan? Sannan muna fahimta a cikin wannan ayoyi cewa Allah ya ce duk waɗanda suke haka Allah zai hukunci a ranar kiyama. Fallahu yahkumu bainakum. Kaga in ya zo hukuncin ne za a gane, tunda Allah zai yi, me yasa zaka yi gaggawa kai yi? Jama'a kun fahimta? Fallahu yahkumu bainakum yaushe? Yawmal qiyama. To ka jira mana ka gani in Allah ya je, in kafiri ne shikenan, dan ba kai ne mai azabtar da su ba. Allah shine wanda zai musu azaba, shine ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima, ba aikin ka ba ne. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, Allah ba zai taba ba da kafirai wata dama ba akan mu'minai. Wannan ayar tana nufin aƙiba ne, tana nufin ƙarshe. A ƙarshe nasara tana ga waye ne? Tana ga musulunci, tana ga musulmi. Amma a cikin a cycle, a cikin yanda rayuwa take, to wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana ku faɗi, wata rana ku tashi, haka ne Allah ya ɗan adam. Dama haka ka tashi a rayuwa, kana ɗan tete, kana ɗan rarrafe, ka faɗi ka tashi ka yi waye, to haka rayuwar gaba ɗaya take. To wata rana nasara ga musulmi, wata rana nasara ga kafirai. Wata rana a cikin nan garin musulmi su suke da ɗaukaka, a wani garin kuma kafirai su suke da ɗaukaka, kuma a cikin duniya guda ɗaya ce. Wata rana a nan musulmi sun samu dama sun yi abin da suke na addinin su, a wani garin kuma an hana su kuma ba su isa ba, kuma haka za su bauta wa Allah a iyayen da damar da suka samu. To kaga ba za ka ce wannan ayar ta ki aiki a can ba, a'a. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, ay walan yaj'al Allahu ta'ala lil kafirina al ghalabata fil aqibati 'ala al muslimin. Allah ba zai ba da kafirai galaba na ƙarshe ba. Yanzu misali Allah ya ce inna lanansuru rusulana fil hayati walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mun yi alkawari sai na taimaki manzannina da muminai a duniya, kuma sai na taimake su a lahira. Kuma Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Kuma Allah ya ce innahum lahumul mansurun, ni zan taimake su. Sai gashi kuma Allah ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qutil, da yawa daga cikin annabawa an kashe su. Allah bai taimake su ba ne? Sannan manzan Allah sallama an kore shi daga Makka, yana ji yana gani haka aka kore shi. Wannan ba sulɗa ba ne, sun samu dama kuma suka ci gaba da kafircin su, kuma aka hana su abinci dole sai da ya bar garin. Kaga sun samu, amma wannan ya sa a ƙarshe manzon Allah ne nasara ko su? To shine ma'anar da ake nufi. Ana iya samun wannan ayar ba ta nufin cewa ba za a iya samun a kada musulunci a wani lokaci ba. Za a kada musulunci, za a kada musulmi, za a yi waye, amma kuma sulɗa ta ƙarshe da nasara ta ƙarshe da galaba ta ƙarshe tana ga muminai. Jama'a an fahimta? Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mu je gaba.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Haka yake.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن
Munafiqina yukhadi'una Allah, lallai lallai munafikai haƙiƙa su kan suna neman yaudarar Allah ne, wa huwa khadi'uhum, Allah kuwa shine mai mayar musu da yaudarar su. Wa idza qamu ila sala, idan kuma suka tsaya domin yin sallah, qamu kusala, sai su tashi a cikin kasala. Yura'una nas, suna riya ga mutane da sallar su. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambaton Allah sai kaɗan. Muzabzabina baina zalik, suna da wurwura a tsakani. La ilaha ula, su ba sa tare da waɗancan, wala ilaha ula, kuma ba sa tare da waɗannan. Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa sama masa wata hanya ba ta shiriya. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin, ku kan kada ku riƙi kafirai a matsayin masoya ku bar muminai. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin kuna so ku ba wa Allah wata hujja ne babayyaniya akan ya muku azaba? Ubangiji ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ai inna sha'nal munafiq, innal munafiqina min sha'nihim annahum yuriduna mukhada'ata Allah wa rasulahu wa yuriduna mukhada'ata almu'minin. Su ka munafikai aikin su shine su nemi yaudarar Allah, su rudi Allah, su cewa Allah mun yi imani. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. In sun zo su ce qalu nashhadu innaka la rasulullah. To wannan yaudarar da suke yi din suna neman su yaudari Allah. Wa huwa khadi'uhum, ai wallahu ta'ala yu'amiluhum ala hasabi amalihim, Allah zai musu mu'amala da irin aikin su, wa yujazihim alaihi, fa huwa yukhadi'uhum kama khada'u. Yanda suka nemi su yaudare shi, Allah ma zai yaudare su, zai mayar musu da yaudarar su akan su. Wa idza qamu ila salah qamu kusala. An gane? Ai wa idza qamu li ada'i salati qamu fi futur wa tathaqul, sai su tashi cikin kasala da nauyin jiki. Kaga irin sallan su gab gab gab, babu alamar cewa sun nutsu a ciki. Yura'una nas, ay yuriduna abun nan, yuriduna bi salatihim ar-riya wa sum'ata lin-nas, suna nema su nuna wa mutane cewa su masu sallah ne, kuma suna so su da mutane su ji su kuma su gansu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai dan kadan, illa dhikran qalila kenan. Mudhabdhabina baina dhalik, ay mutaraddidin wa muttaribin wa mutahayyirin, la yastaqirruna fi halatin wahida. La ilaha ula, ay la ila almu'minin wa la ilaha ula wa la ila alkafirin. Su ba su zama tare da muminai ba, kuma su ba su zama tare da kafirai ba, suna dawurura a tsakani, suna ta kai kawo, yau suna nan, gobe suna can, gobe sun kasa samun wuri guda. Shine muzabzabina baina zalika. Allah ka raba mu da tazabzub. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, ay wa man yasrifillahu ta'ala qalbahu anil hidayati wa nuril iman falan tajida lahu sabila, falan tajida lahu tariqan ila rushdi wa nuril imani wal hidaya. Duk wanda Allah ya batar da shi, ya kautar da zuciyarsa akan gane gaskiya, ba za ka taba gane masa ba, kuma ba zai taba samun hanyar da za ta shiryar da shi zuwa ga gaskiyar ba da shirya. Ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka yi imani, la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riƙi kafirai a matsayin abokan soyayya. Ai la tuwalul kuffar wa tatruku muwalatal mu'minin, kar ku bar mu'minai kuma ku zama kuna ƙaunar kafirai. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin so kuke ku sanya wa Allah wata hujja akan ku? Ai a turiduna an taj'alu lillahi ta'ala hujjatan wadihatan bayyinatan ala iqabikum bi an abun nan bi an tuwalu al-kufar wa hum a'da'ullahi azza wa jal. Kuna so ku ba wa Allah hujja ne a fili da zai sa muku azaba? Gashi nan kuna ƙaunar abokan gabansa kuma kun ce kuma kuna tare da shi. Kaga wannan kun ba wa Allah babban hujja da zai sa ya muku azaba kenan. An fahimta? Abin da muke fahimta cikin wayannan ayoyi shine wato asalin abin da munafukai suke yi, suna yaudarar Allah ne. Kuma kamar yadda Allah ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ko ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Su ba san cewa suna yaudarar kansu ba ne. To Allah ya ce suna yaudarar kansu ne a wancan ayar, nan kuma sai ce ma wa huwa khadi'uhum, Allah ma zai yaudare su, Allah ma mai yaudarar su ne, Allah zai mai da yaudarar su a kansu kenan.
To me yasa Allah ya ce Allah zai yaudare su? Ta yaya Allah zai yaudare su? Shine abin da Allah zai musu, abin da ya faɗa cikin Suratul Hadid. Yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu unzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-adhab. In aka zo ranar kiyama, muminai in suka zo sai su zo da haske. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu ya ce duk muminai za a tada su ghurran muhajjalin, dukan suna da haske a wuraren alolansu, kuma ga su nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, gaban su da daman su duka ta ko ta ina haske ne. In kana tafiya sai a ga hasken daga jikinka yake fitowa, ba wai hasken ya fito daga wani, naka ne kai kanka. Nuruhum, hasken su naka ne hasken, baka bukatan toci, tunda tashin kiyama za a tashi a cikin duhu ne, saboda ba rana ba waye ne, hasken ka shi zai haska maka. To in aka zo mutum yana tafiya a cikin wannan hasken, sai kafirai ay munafukai sai su ce mutanenmu da ba muna tare da ku muna sahu ɗaya ba, tsaya mana dan kunna hasken ka, tsaya mana ka dan haska mun, dan yi tos, zai yiwu? Saboda wannan hasken natural a jikinka yake, kaga ba zai yiwu ba. To sai ya ce zo mana mu dan mannu da kai, sai in dan ci gajiyar taka, in ci gajiyar naka hasken. Qila irji'u wara'akum, sai a ce ai tun daga can ne ake samo hasken, ku koma can ku je ku samo naku. Su ma ai daga can suka zo da shi, ba nan suka fara ba. Kaga wani ai yaudara ne, saboda babu asa, babu haske a can. Sai sun koma can, faduriba bainahum bisur, sai a kawo wata katuwar katanga sai a raba tsakanin inda muminai suke da inda suke. Ta gaba can inda muminai suke rahama ce da haske da sauransu, nan kuma azaba ne, sai su ga ana ta cafke su suna ta fadawa a wuta. An yaudare su kenan, suna so su fita kuma ya za a mana haka? A ce ai innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kun yaudari Allah a duniya, shi yasa yanzu kuma aka yaudare ku. Ka san yaudara ba daɗi, gafarta mala. Gara a hana ka kawai kwatsam a ce ba za a ba ku hasken ba, akan a yi haka sun je suna tsammani za su samu. To suna nuna wa Allah, Allah yayi, suna so su nuna wa Allah su nasa ne, amma a zahiri ba nasa ba ne. Shi yasa Allah sai musu irin abun da suka yi, abun da abun yake da zafi wa muminai, wane yana tare da ku, ashe wane baya tare da ku, ashe wane cutar ku yake yi, ashe wane cutar addini yake, ashe wane kuna gani naku ne, ashe haɗinci ne. A to su ma sai a musu irin haka, kuma a maka a lahira ya fi muni akan a maka a duniya. An fahimta? Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Kuma ayar tana nuna mana cewa ashe bata sallah yana daga cikin siffan munafukai. Don haka ka gyara sallarka, musamman mutanen ƙauye, za ga in suna sallah habba, ai yanzu yanzu za ga an yi sallah. In ka je kasuwar ƙauye ka je ka shiga an yi sallah a zahar, wani ya zo zai yi nasa, kai za ka ga sallah kala kala. To wannan siffar munafukai ne. Muna nasiha ga duk wanda yake irin wannan sallar, baya cika ruku'u. In kai ruku'u har sai ka tabbata cewa bayan ka ya daidaita, ka nutsu, ka ce subhana rabbiyal azim sau uku akalla, sannan kafin ka tashi sami Allahu liman hamida, ka tsaya bayan ka ya dawo ya tsaya inda yake. In baka yi haka ba kai sallah ba. Wani dan ƙauye yayi sallah, ya zo yau manzon Allah sallama, annabi ya amsa sallama, amma ya ce masa ka koma ka yi sallah don baka yi sallah ba. Wannan abin da kuke yi ba sallah ba ce, shan ruwan tsuntsaye ne. Kuma ko ka yi ta ma Allah baya so. To kuma alama ce ta munafiki. Ka tsaya ka nutsu a cikin sallah. Menene abin da zaka yi wanda ya fi maka wannan sallah? Me abin da zaka je ka yi? Allah ya sa a dace. Kuma yana sa kuma masu riya ne. In ka ga yayi sallah mai kyau to don ya nuna wa mutane ne. Yana fara wani abu don ya nuna wa mutane ne. Yana daga cikin siffofin munafunci shine riya, nuna abubuwa wa mutane, ko ilimi ko dukiya wajen ciyar da ita wajen addini, ko ilimi wajen karantar da shi wajen addini, ko kuma ƙarfi wajen yin amfani da hidimarka wajen addini, ko menene. Kada ka yi shi saboda ka nuna ma wasu, ka yi shi saboda Allah. Jama'a an fahimta? Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa yawan ambaton Allah, saboda mai ambaton Allah shine wanda wadhkur rabbaka fi nafsik, a cikin zuciyarka zaka zauna a nutsu kowace shekara ambaton Allah. Amma wanda yake riya shi ba zai ambaci Allah a cikin zuciyarsa ba, ya zama yura'unan nas, sai dai ya ambaci Allah a wajen riya, ko don mutane su ce shi mai zikiri ne, ko kuma kwata-kwata ma shi baya yi, ko da a bayyanan ko da a ɓoyen. An fahimci wannan? To Allah baya son wannan. In za ka yi abu kai saboda Allah, ka ambaci Allah kan kathiran. Wa zakirin Allah kathira, ya alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Yana daga cikin ibada da mutane suka yi sakaci a kanta.
Shine yawan ambaton Allah a koyaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi yana ambaton Allah a koyaushe, ala kulli ahyanihi. Allah ka samu zama masu yawan ambatonka. Sannan daga cikin waɗannan ayoyi muna fahimtar cewa wato ashe akwai munafunci na aiki da ya ce yura'unan nas, kaga wannan ba kafirci ba ne, riya. An fahimta? Sannan kuma qamu kusala, kasala a cikin sallah asali nifaqul amali ne, amma sai Allah ya shigar da shi a nan, to dai nuna maka akwai annifaqul amali. To ba shine kaɗai ma munafunci na aiki ba, ƙarya ma munafunci ne. An fahimta? Karya alkawari ma munafunci ne, cin amana ma munafunci ne. Waɗannan abubuwa suna da girma ƙwarai da gaske a wurin musulmi. Amma musulmai yanzu Allahul musta'an, yayi alkawari ya karya, kuma ka ji ƙarya a wurin mutum malam, ƙarya zuƙi ta malle wallahi. Mutum ƙarya, wata ƙaryar ma malam kare ma ba zai ci ba. Amma wani ma babban malam ne kuma yana ƙarya, wani ma babban malam ne amma yana cin amana. Masu ma'aikata a ƙarƙashinsa da su waye da wanda suke ƙarƙashinsa duk ya cinye kuɗinsu ya ƙiya basu. Ko wani abu an bashi akan ya kai musu kuma ya ƙiya basu. Ko wani abu ya zo na cin na abun masallaci ko na waye na wata ƙungiya duk ya cinye. Wannan ba cin amana ba ne? To siffa ce ta munafiki. Sannan kuma sai kuma karya alkawari. In ka san ba za ka yi abu kar ka amsa, ko kai malam, ko kai mai kuɗi, ko kai ɗan kasuwa, ko kai ɗan siyasa, ko kai ɗan waye ne, kar ka yi alkawarin zan yi kaza in ka san ba za ka yi ba. Kawai ka ce ba zan yi ba ko ba zai yiwu ba, amma kar ka yi alkawari ka karya. In kuma an samu cikas to ka ba da uzuri. An fahimta? Sannan kuma a cikin waɗannan ayoyi mun fahimci cewa a lallai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce yin hakan zai sa ka ba da hujja ma Allah da Allah zai kama ka. Allah baya kama mutane sai da hujja kenan. Allah rama ƙarsa ayoyin nan.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Innal munafiqina fi darkil asfal, lalle munafikai suna cikin tarago na ƙarshen ƙarƙashi. Bi ma'ana innal munafiqina fi tabaqati sufla minan nar, ko kuma innal munafiqina fi asfali manazilin nar, suna cikin ƙarƙashin ƙasa ne can. Walan tajida lahum nasira, kuma ba za ka sama musu mai taimakon su ba. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, ai illal ladina anabu ila Allah ta'ala wa raja'u ilaihi bitauba, sai dai wanda suka tuba wa aslahu suka gyara, bi ma'ana wa aslahu ma afsaduhu min al ahwal, duk abin da suka bata na daga maganganunsu da halayensu suka koma mai kyau. Wa tasamu billah, bi ma'ana wa tamassaku bi dinihi, suka riƙe addinin Allah, wa akhlasu dinahum lillah, kuma suka yi tsarkake addinin su ya zama saboda Allah, ba don saboda mutane ba, kuma ba don saboda wani abu na duniya ba. Fa ulaika ma'al mu'minin, wannan sun zama tare da mu'minai a duniya da kuma a lahira. Wannan ya nuna cewa ana karɓan tuban munafiki kenan, kuma in munafiki ya gyara ya dawo daidai, Allah zai iya karɓa kuma ya zama cikin muminai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, Allah zai ba da muminai gaba ɗayan su lada mai girma, lada wanda yake mai girma shine aljanna. Da wanda suka yi munafunci suka tuba, da wanda dama muminai ne, duk za su zama ɗaya. Kamar yadda wanda suka mutu akan munafunci Allah zai tara su a cikin jahannama gaba ɗaya. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, menene Allah zai da azabar ku? Ai Allah ba wai yana son dole sai ya muku azaba ba ne. In shakartum, in dai kun zo masu godiya kuka yi aiki mai kyau, wa amantum kuka yi imani, ma yaf'alu Allahu bi azabikum, ai la yu'adhibukumullah, Allah ba zai muku azaba ba, don ba wai Allah dan ina da azaba ba ne. Inda kowa zai imani Allah ba zai azaba wa kowa ba. Wa kana Allahu shakiran alima, Allah ya kasance mai godiya ne ga bayinsa, in sun yi mai kyau sai ya ba su lada mai kyau. Alima kuma Allah masani ne ga dukkan ayyukan bayi. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.